بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Asabar 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka, a daidai lokaci irin wannan muna haɗuwa da Yero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau da yardar Ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Mai idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Buruj. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Ɗariq. A Suratul Ɗariq sura ce makiyya, ma'ana sura ce wadda aka saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira. Sannan an kira ta da wannan suna a Tariq saboda abin da ya zo a cikin aya ta farko, faɗin Allah ta'ala: was sama'i wat tariq. Daga nan ne aka fitar da sunanta na Tariq. Kuma a Tariq ɗin yana nufin tauraro mai haske, kamar yadda za mu gani. Wannan sura tun a zamanin manzon Allah haka ake ce mata Suratul Tariq, domin ya zo a hadisin Jabir ibn Samura, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin Abu Dawud wanda Albani ya inganta shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallah azhar da la'asar, yana karanta was sama'i wa tariq da kuma was sama'i zatil buruj. Kaga kenan tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake kiran wannan sura. Wannan sura ita ce sura ta 87 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. In ka taho daga sama zuwa ƙasa, ita ce sura ta 87, 86 afuwa. Sannan kuma ta fuskar sabka ita ce sura ta 36 a wajen sabka. Ta sauka kafin Suratul Qamar, bayan Suratul Balad. Tana da ayoyi 17 kamar yadda muka faɗa, haruffa 254, sannan tana da kalmomi 61. Babban abin da za ta karantar da mu, za ta yi mana bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake jujjuya al'amura, shi ne mai kula da su kuma shi yake jujjuya su. Sannan kuma a jujjuya al'amura yana bi a hankali, yana bi mataki-mataki, a hankali a hankali, har a zo inda ake son a ce. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa a kan wannan sura. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
النجم الثاقب.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce was sama'i wa tariq. Ina rantsuwa da sama kuma ina rantsuwa da at-tariq. A wannan ayar ta farko Ubangiji ta'ala ya rantse da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine as-sama. Allah ya ce ina rantsuwa da sama. Kun ga kenan Allah yana ta maimaita rantsuwa da sama, domin a baya mun wuto waɗansu ayoyin wanda Allah ya rantse da sama, to nan ma sai ya sake rantsewa da sama. Wa ɗariƙi da kuma at-tariq. At-tariq shine tauraro wanda yake fitowa da daddare, idan rana ta yi kuma sai ya ɓace. Nan ba wani tauraro ba ne ba, shi tauraron da ke sama in dare ya yi yake fitowa, in rana ta yi kuma sai ya ɓace. Da haka Allah ya ce wa ma adraka ma ya kai Annabi Muhammad, me ya sanar da kai abin da ake ce ma at-tariq? Sai ya ce an-najmu thaqib, tauraro ne ma'abocin haske, wanda yake da haske, wanda idan ya fito sai ya gan shi ya fito da haske ƙwarai da gaske. A nan duk wani tauraro ma'abocin haske ya shiga ciki, Allah ya rantse da shi. Mun fahimta? To kun ga a nan Allah ya rantse da abubuwa guda biyu, ya rantse da sama, ya rantse da tauraro. To menene jawabin rantsuwa? Sai Allah ya ce in kullu nafsin.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Allah ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowace rai, rantsuwa kenan. Allah ya ce in kullu nafsin, kowace rai, lamma alaiha hafiz, tana kasancewa tare da mai tsaranta, wani mala'ika mai kulawa da ita. Shi ne dalilin da ya sanya Allah ta'ala ya ba da cewa kowace mai rai, kowace rai to tana da matsayi daga cikin mala'iku wanda yake kulawa da ita. Mun fahimta? Nan wasu malamai suka ce mala'ikun da ake nufi su ne mala'ikun nan wanda suke rubuta ayyukan mutum, da na alkhairi da kuma na sharri. To su ne Allah yake nufi a zaka kowace rai akwai mala'ika wanda aka sanya yana bin su, yana rubuta abubuwan da suka aikata, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a can cikin suratul Zukhruf, ya ce bal wa rusuluna ladaihim yaktubu. A rusuluna ana su ne waɗannan mala'iku wanda suke rubuta ainihin abin da mutum yake aikatawa. Kuma kun ga a can ƙab ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da mutum zai faɗa face mala'ikun nan sun rubuta shi. To da haka Allah ya rantsuwa cewa lallai kowane mutum yana tare da wannan mala'ika ko waɗannan mala'iku masu kiyaye ayyukansa. To bayan nan sai Ubangiji ta'ala zai ja hankalin kafirai, ya nuna masu cewa shi mai iya tada duniya ne bayan an mutu. Ma'ana bayan an mutu akwai tashin duniya da kuma hisabi. To sai zai kafa musu hujja da cewa ai shi ne farko ya fara halittar ɗan adam. Da haka Allah ce falyanzurul insanu.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Na.
خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب.
Allah ya ce falyanzurul insanu mimma khuliqa. Ɗan adam ya duba ya gani mimma khuliqa, daga me aka halicce shi. Ya duba ya gani daga me Allah ta'ala ya halicce shi. Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiqin. An fa halicce shi ne daga wannan ruwan dafiqin wanda yake tunkuɗar juna wajen fita, shine mani.
Na namiji da na mace su ne ake garwayawa, to da su ne ake halittar ɗan adam. A shi wannan maniyin daga ina yake fitowa a jikin ɗan adam? Allah ya ce ya khruju min bayni sulbi wat tara'ib. Yana fitowa ne daga nan tsatson namiji, shi ne ƙashin baya, shi ne as-sulb. Daga nan maniyin namiji yake fita. Wat tara'ib lil mar'a, da kuma nan da sunan nan ƙashin ƙirji ɗin nan, nan wannan makwarkwada ake cewa ko ne na a daga ciki, kun dai gane ko? Daga nan ƙirji, ita ko mace daga nan maniyin ce yake fita. To idan aka zo aka sami namiji da mace, shi maniyin namiji ya fita daga nan baya, sai shi kuma maniyin mace ya fito daga nan ƙirjinta, sai su je su haɗu a garwaya su, sai a jefa su cikin mahaifa ta mace. Idan suka je nan za su iska ƙwai a cikin mahaifar, sai wannan maniyin ya ƙyanƙyashe wannan ƙwan. To sai ya zauna cikin wannan yanayin kwana 40, daga nan sai ya koma gudan jini kwana 40, sai ya koma tsoka. Daga nan sai a busa mai, sai ya ci gaba da girma har lokacin haifo shi ya haifo shi. To wannan fa shi ne mutum, ka ji yadda Allah ya halicce mutum daga maniyyi na namiji da mace. Allah ya halicce shi, da can babu shi, yanzu Allah ya zo ya samar da shi. To ubangijin da ya samar da shi alhalin babu shi, to abu ne mai sauƙi kuma ya sake dawowa da shi bayan ya mutu. Shi yasa a gaba Allah ya ce innahu ala raj'ihi laqadir. Innahu kuma lalle yadda al'amari yake, shi Allah ta'ala ala raj'ihi akan ya sake dawo da wannan mutumin bayan ya mutu, da qadirun mai iko ne akan haka. Kaga a nan Allah yana kafa hujja da cewa shi ya halicci mutum daga babu. To wannan shine dalilin cewa kuma zai iya dawowa da shi. Mun gane wannan bayani? Domin wanda ya halicci abu a lokacin da babu shi, sai abin nan ya lalace, to yana iya gyara shi, yana iya gyara shi, saboda ai da mutum shi ya yi shi a lokacin da babu shi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce shi ne fa ya halicci ɗan adam daga ruwan maniyyi. Allah ya siffanta shi da tunkuɗar juna yayin fitowa, kuma ya bayanin maniyyin nan na namiji da na mace. Ya faɗi daga inda na namiji yake fitowa, ya faɗi daga inda na mace yake fitowa. Aka haɗa aka samar da mutum a lokacin da babu shi. To ai ubangijin da ya samar da mutum a haka, to lalle mai iko ne akan ya sake tayar da shi. Da haka wannan hujja ce gamsasshiya cewa Ubangiji ta'ala zai sake tayar da mutane bayan sun mutu. In an ce mai hujja, sai ka ce ai dama Allah shi ya halicce shi a lokacin da babu shi. Tun da kawai har ya iya halittar shi a lokacin da babu shi, to kuma zai iya dawowa da shi. To yaushe ne zai dawo da shi? Yau mutum da sarara.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Allah ta'ala ya ce yau mutum da sara'ir, ranar da zai dawo da shi ɗin nan, yau mutum da sara'ir, ranar da za a buɗe ƙiraza, ranar da za a buɗe ƙiraza. Mun fahimta? Ƙiraza, a fitar da abin da ke cikin ƙiraza wanda ke ɓoye, domin zuciyar mutum tana ɓoye abubuwa da yawa wanda ba wanda ya sani sai Allah. To a wannan ranar za a fitar da su. Da haka wannan sara'ir suka ce da ma'irul qulub, ana nufin zukata. Fil aqaid wan niyyat, za a fito da aqidun mutane a yi musu hisabi a kai. Kaga aqida a zuciya take da niyoyi. Mutum ne ya zo ya sallah, kai baka yi saka san niyyar da ya sallar na akan ta ba, amma Allah ya sani. Ranar kiyama sai a fito da wani mutum ya kawo kuɗi ya ba da gudunmuwa a taimaki addini, baka san niyyarsa ba, kuma ko mala'ika bai san niyyar shi ba, sai ranar alkiyama ne za a buɗe wannan niyoyi a ga menene aka yi aiki a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa Mutum uku su ne za a fara gurfanarwa a yi masu hisabi, kuma da su za a fara buɗe wutar jahannama. Ya ce na farkonsu mutum malami ne makarancin Alƙur'ani, ya yi karatun Alƙur'ani, ya sauke, ya san tafsiri, ya san komai na musulunci bakin gwargwado, kuma tsaye yake wajen karantarwa. Sai Allah ya tambaye shi, kai bawa na, ni'imar da na yi maka ta ilimi, ya kai tafiyar da ita a duniya? Sai ya ce, ya Ubangiji, ilimin da ka bani na yi aiki da shi, na karantar da al'umma wannan ilimin. Kuma haka mala'iku suka rubuta mashi, saboda me? Su ba san abin da ke cikin zuciyar shi ba. Sai Allah ce, ƙarya kake, kayi ne dan a ce maka malami, kuma wannan malamin da aka ce ma a cikin duniya iya sakamakon ka kenan, ba ka da sakamako a wurin mutum da dan a ce ma malami ka ce, to kuma an ce maka. Manzala ce sai a sa igiya ko sarƙa ta wuta a ɗaura wannan mutum, sai a ja shi sai wutar jahannama. Shi ne na farkon shi. To kaga wannan niyya shi ne ranar za a buɗe niyoyi, yau mutum da sarai. Bayan wannan malamin ya wuce, sai a zo da mai kuɗi, wanda duk inda aka ce a kawo gudunmawa za a gina masallaci, sai ya ce za mu gina. A kawo gudunmawa za a islamiyya, ya ba da. A kawo gudunmawa za a ce wa'azi, ya ba da. A kawo gudunmawa za a yi kaza, ya ba da. Allah ya ce, bawa na, na baka arziki a duniya, ya kai? Ce, ya Allah, arzikin da ka bani na taimaki addini, na taimaki mutane, na yi kaza, na yi kaza. Sai ya gama, Allah ce, ƙarya kake yi, ka yi ne don a ce maka mai arziki, mai kyauta, mai taimakon addini, ba ka da lada a nan gurin. A kama shi a kai shi wuta. Sai na ukun, shi kuma jarumi ne, jarumi ne, namiji ne, yadda za a tafi jihadi da shi ake tafiya, an je jihadin can da shi, an je nan, an je nan, duk da shi. Allah zai ce, kai bawa na, ƙarfin da na baka a can duniya, ya kai da shi? Zai ce, ya Ubangiji, mun yi jihadi, mu ne wuri kaza, mu ne wuri kaza kaza, ya ta faɗa. Sai ya gama, Allah ce, ƙarya kake yi, ka yi ne dan a ce maka jarumi, kuma a can duniya sun ce ma jarumi, ya kalla da kake kenan. A kai shi wuta, sai a kai shi wuta. Yau mutum na sira'in ke, a ranar da za a buɗe ƙiraza, haka abubuwan da ke koyi a cikin ƙirazan mutane. To Allah ka sa a ranar nan a ga alheri cikin ƙirazan. Allah ya ce, famalahu min quwwatin wala nasir. Kuma a wannan ranar mutum wanda ya inkarin addini bai da wani ƙarfi wanda zai hana ya masa azaba, wala nasirin, kuma bai da wani mai taimako wanda zai kawo mai taimako. Idan Allah ya kama mutum, ba wanda zai taimaka mashi ya fitar da shi daga wannan azaba, babu shi. Babu wani ƙarfi wanda zai iya ƙwato shi daga wurin Allah. Saɓanin duniya, idan aka kama mutum, in yana da wani babba, not kawai zai ba da, sai ce a kai, da aka sai a ce a buɗa a shigo shi ko ne, kaga ya samu mai taimaka mashi. Idan ma yana da ƙarfin tsiya, bai kamuwa. Yanzu a Najeriya duk abin da gwamna zai bai kamuwa, saboda ne kundin tsarin mulki ya ba shi wata abu da ake ce immunity, shi bai kamuwa. Sai dai ya sauka, amma dai yana bisa bai kamuwa. Kaga wannan ƙarfi ne wanda bai hana a yi hukunci a kan shi. To a wurin Allah ba mai immunity, babu shi. Da shugaban ƙasa, da gwamna, da ɗan majalisa, da kansila, da chairman, da sarki, da hakimi, da waye, kowa ba wani mai immunity sai ya tsaya gaban Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya Allah ce gaba wasu.
والسماء ذات الرجع.
Na'am.
والأرض ذات الصدع.
Innahu
إنه لقول فصل.
Wa ma huwa.
وما هو بالهزل.
Was-sama'i zatir raja. Allah ya ce ina rantsuwa da sama, zatir raja, ma'abociyar sabkar da ruwa. Kaga Allah ya sake rantsuwa da sama. Ina rantsuwa da sama, sai ya ce ma'abociyar sabkar da ruwa, ma'ana mai sabkar da ruwan sama. Wal ardi zati sada'i, ina rantsuwa da ƙasa Ma'abociyar fitar da tsirrai, da an yi ruwan sama ɗin can ya bugi ƙasa sai ta yi me? Sai ta fitar da tsirrai. Wannan kaɗai wa'azi ne. A yi ruwa ƙasa ta fito da tsirrai wa'azi ne. Kuma daga cikin wa'azin da ke ciki, wa'azi ne cewa ɗan adam ana iya tada shi bayan ya mutu. Ko ba haka ba? Domin wannan ƙasar da ta jike, wa ya fito da ciyawa daga cikinta? Allah. Yanzu da muke magana, ina ciyawa take? Na? Ta mutu. Amma da an yi ruwa sai ta fito. Ka gani yanzu kamar ta mutu ne babu ita. In an yi ruwa ta fito, to kamar Allah ya fito da ita kenan, ya sake raya ta. To kamar haka mutum zai mutu ya koma babu, kamar yadda da ce sunan shi babu. Idan duniya ta shi kuma sai Allah ya sake dawowa da shi. Da haka bayan da Allah ya wannan rantsuwa ya ce na rantse da sama mai fitar da mai saukar da ruwa, na rantse da ƙasa mai fitar da tsirrai. Innahu laqawlun fasl. Allah ya ce wannan alqur'ani shi ne rantsuwar. Laqawlun faslun, magana ce mai rarrabewa. Ay yafsilu bainal haqqi wal batil, tana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Alqur'ani zai gaya ma kaza daidai ne, kaza gaskiya ne, kaza ba daidai ba ne ba, kaza ƙarya ne, kaza ba daidai ba ne ba, kaza ƙarya ne, kaza haram ne. Alqur'ani dai yana wannan. Shi yasa Allah ya kira shi innahu laqawlun fasl. Lalle shi magana ce alqur'anin nan wadda take mai rarrabewa tsakanin abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Wa ma huwa bil hazl, alqur'ani ba wasa ba ne ba. Ba wasa ba ne ba, ba kuma banna bace ba, gaskiya ne alqur'ani. Da aka ce daga Allah ne, daga Allah ne. Da aka ce maganar Allah ce, da gaske ne maganar Allah ɗin ce. To kaga Allah ya rantsuwa ya ce alqur'ani maganar sa ce. Allah shi ne da to bayan nan sai Allah ya ce
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
A ƙarshe sai Ubangiji ta'ala ya ambaci makircin da kafirai suke kullawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka lallashi manzon Allah cewa ya haƙuri da ɗan saurara kaɗan, za a ɗauki mataki kansu. Allah ce innahum, lalle su kafirai, yakiduna kaidan, suna ƙulla kaidi mai girma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun san kaidi ko? Makirci. Suna ƙulla wa manzon Allah makirci. Za a je a zauna a yi mitin, ya za a yi da mutumin nan? Ya zo ya dame mu, ya ce wai abota ma Allah shi kaɗai. Mu kuma garin nan an taso mun ga ana bautar gumaka, ya za a yi da shi? Sai a yi mitin a ce ga abin da za a yi. Bayan nan kuma a sake wata haɗuwa, a sake zama, a sake mutum. Kullum tattaunawa ake ya za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ce innahum yakiduna kaida. Sai Allah ce wa akidu kaidan, su ma suna kullawa. Allah ya ce ni ma ina kulla musu. Ay astadrijuhum min haythu la ya'lam. Allah ya ce ka bari da su, zan kullo musu inda ba sa tunani. Famahil kafirina amhilhum ruwaida. Da haka ya kai annabi, ka ɗan saurara ma waɗannan kafiran kaɗan, ka ga abin da zai faru. Ya haƙuri ka ƙyale su, a ɗan saurara musu a gani, nan ba daɗewa ba kaɗan za mu ɗauki mataki a kansu. Ba je ko ina ba kuma sai gashi Allah ya ɗauki mataki a kansu. Yaƙin Badar ya zo sai da aka kashe kafiri 70, ɗin manyan kafirai a Makka aka kashe guda 70. Aka kamo 70 da ransu a matsayin fursunonin yaƙi, aka gurfanar da su gaban manzon Allah. Kaga taimakon Allah ya zo ke. To wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa shi ne abin da ke gudana tsakanin musulmai da kafirai daga nan har duniya ta yi. Kullum kafirai makirci suke kulla wa musulunci. Allah subhanahu wata'ala shi kuma yana warware wannan makirci, yana kullo musu ta inda ba sa tunani. Haka annabawa suka yi da mutanensu, haka manzon Allah ya zo da mutanensa kafirai, Haka waɗanda suka biyo bayan manzon Allah, haka ake ta fama da kafirai har yau ɗin inda muke magana. Kullum kafirai ‘yan ƙulle-ƙulle suke wa musulmi. Ya za a yi a wargaza musulmai? Ya za a yi a wargaza musulunci? Kullum aikin kenan. Allah shi kuma yana ta ba musulmai kariya, yana kare su. Shi ya sanya ya zama wajibi mu musulman Najeriya mu ƙara gode ma Allah ko mu ta addu'a, saboda makircin da ake ƙulla ma al'ummar nan tamu, wallahi sai dai Allah ya tsare. Daga nan cikin gida kullum ƙulla makirci ake, daga waje Amerika, Isra'ila, kullum musulman Najeriya mun tsore musu, ya za a gama da su, ya za a karya su. Kullum sai Allah ya kullo musu ta inda ba sa tunani, sai Allah ya kullo musu ta inda ba su tunani. An sa mana ido, rubutun ɗan da duk musulmin arewa da ka sani, inda yana rubutu, rubutun da a duniya za a iya karantawa da turanci, ana nan ana monitoring me yake rubutawa. Kuna kallo yanzu bawan Allah ne kawai ya ɗauki rubutu ya ce Isra'ila tana kashe mutane, amma wai aka zo aka kama mutumin, wai ya zagi shugaban ƙasar Isra'ila. Ga wani ya zagi Tinubu ba a kama shi ba. Kenan shugaban Isra'ila ya fi Tinubu, ya fi shugaban Najeriya kenan a Najeriya. Wace irin ƙasa ce wannan? To makirci ne, makirci ne. Da haka mu ta addu'a Allah ya tsare mu, ya tsare mana addini. An zo an ƙirƙiri ƙarya a ƙasar nan, abun yana da ciwo. Kullum kashe mu fa ake, kullum ana kashe musulmi a ƙasar nan. A nan arewa a kashe mu, ƴan uwanmu Fulani sun ɗauki bindiga suna kashe musulmi ƴan uwansu. In ka je wajen Borno ɗin nan, ƴan Boko Haram da sunan musulunci sun ɗauki makamai suna kashe ƴan uwansu musulmai. Idan ka je kudu kuma, Port Harcourt ko ina ne, a kama mutanenmu a yanka, a kashe, kisa na wulaƙanci. In ka je Filato, a kama musulmi, wai musulmi ma bai da ‘yancin ya tafiya a mota cikin Filato su. Da an gane musulmi ne ana iya tare su a yanka su, a sa wuta a ƙona. Ta ko ina kashe mu ake. To amma da aka ƙulla makirci, sai aka yaɗa mu duniya cewa a Najeriya ana kashe Kiristoci. Wa ke kashe su? Musulmai ke kashe su. Kaga wannan makirci ne. Wai kuma America wai ta yadda eh abin dai a Najeriya ana kashe musu, ana kashe Kiristoci, don haka za su ɗauki mataki akan Najeriya. Kun san abin da ya faru. Makirci ne. Waɗanda suka yi makircin suna nan kuma an rasa, an ƙi ɗaukar mataki. Yanzu shugaban INEC ɗin nan, shugaban INEC shi yana cikin wanda suka sa hannu aka kai takarda America cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Sai kuma gwamnatin Najeriya ta ba shi appointment, ta ba shi shugaban INEC. Sai fa an kai ma DSS sunan, sun mai screening, sun ga shin bai da wani tabo. DSS wai ba su ga wannan rubutun da ya ba. Aka kawo majalisa shi su tantance shi. Dama ana kawowa ne dan in akwai matsala su gaya ma shugaban ƙasa wannan yana da matsala. Ba su gani ba. Aka tantance shi ne, shi ne shugaban INEC. Da aka zo aka gano, musulmai suka yi magana. Duk wata ƙungiya ta musulunci da ke Najeriya ta yi magana cewa wannan mutumin ba mu yarda da shi ba, a cire shi. Amma har yanzu ba a cire shi ba. Saboda me? Saboda Kirista ne, an yi makirci. Amma ɗan uwanmu nan, shugaban NAHCON, Malam Abdullahi Pakistan, petition kawai aka rubuta, aka je aka kai ma shugaban ƙasa. Nan take aka cire shi cikin awa 24, 48 har an naɗa wanda zai canje shi, saboda shi musulmi ne. Nasiru El-Rufai, lokacin da aka kai sunan shi za a bashi minista, 'yan Southern Zaria suka rubuta petition, suka je suka kai, aka ce yana da matsala, aka ce ba za a bashi minista ba. Amma shi wanda duk petition ɗin da musulmai suka yi a banza, saboda ne, saboda an raina musulmai a Najeriya, ana ta kulla makirci. To irin waɗannan makirce-makircen suna nan kullum kulla su ake yi musulmai. Kamar da na ce, addu'o'inmu da tsoron Allah mu su ne muke sa ran su fidda mu daga hannun waɗannan mutane. Kuma insha Allah ta'ala Allah sai ya ɗaukaka musulunci, sai ya ƙara ɗaukaka musulunci a ƙasar nan, sai ya ƙasƙantar da kafirai da kafirci. In Allah da sai sun kunyata da izinin Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. To wannan sura ta ƙare. Sura ta gaba ita ce suratul A'la. A suratul A'la ita ce sura ta 87 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Sannan ita ce sura ta 8 wajen sauka. Ta sauka bayan Takwir, kafin suratul Layl. Sura ce 'yan Makka, ita ma sura ce makiya, ma'ana an saukar da ita kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka ya koma Madina. Wannan sura an kira ta da sunan A'la saboda aya ta farko Allah ya ce sabbi isma rabbikal a'la, daga nan ne aka samu al'a'la. Sura ce makiya, sannan tana da ayoyi 19, tana da harufa 296, sannan tana da kalmomi 72. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta a wannan sura. Na sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Na'am, Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la. Allah ya ce ka tsaya kai mai sauraron Alƙur'ani, sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Ayna zih rabbaka amma la yaliqu bihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka daga barin jingina masa duk abin da bai dace da shi ba. Al'a'la, wanda yake maɗaukaki, wanda yake maɗaukaki, shi Ubangiji maɗaukaki ne. Maɗaukaki ta fuskar wurin zama, makan, domin Allah yana saman al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, shi kuma al'arshi saman sama ta bakwai yake. Kaga ulul makan kenan. Sannan ulul zat, sannan kuma zatinsa yana sama da kowa, komai da kowa ƙarƙashin Allah yake. Shi Allah yana saman kowa da komai. Shi ne ma'anar al'ala. To a nan Allah ta'ala yana ba da umarni ga musulmai baki ɗaya cewa su dinga tsarkake sunan Ubangiji Allah wanda yake maɗaukaki ta hanyar tasbihi da kuma barin jingina masa duk wani abu wanda bai dace a jingina masa ba. Kamar a jingina mai ɗa, kar a jingina mai ɗa, a tsarkake shi. Kamar mata, kamar a jingina mai kasancewa a ko'ina da zatinsa. Duk abin da bai dace da Allah ba kar a jingina mai. Mun fahimta? Da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suna cewa wannan umarnin shine musulmai suke aikatawa a ruku'unsu in sun yi a sallah. Domin ana cewa subhana rabbiyal a'la ko a cikin ruku, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, a wata ruwa wa bihamdihi. Kaga suka ce wannan aya ce da Allah ya ce sabbisma rabbikal a'la, sai aka sa tasbihi a cikin ruku'u. Mun gane? To wannan Ubangiji wanda yake maɗaukaki, allazi khalaqa fasawwa, shine wanda ya halitta, fasawwa, sannan kuma ya daidaita halitta, ya daidaita halitta. Kaga yayi dan adam da hannuwa biyu, to hannun dama da hannun hagu Allah ya daidaita su, ba wanda ya fi wani tsawo a cikin su. ‘Yan yatsun hannunka Allah ya daidaita su, tsawon su ɗaya, ba wanda ya fi wani ɗaya a cikin su. To shi ne allazi khalaqa fasawwa, allazi qaddara fahada. Allah kuma shi ne wanda ya kaddara ma sha'a, abin da ya so, fahada, sannan kuma shi ne yake shirya su. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Da haka Allah ta'ala shi ne ya kaddara komai. Duk abin da kaga ya faru a duniyan nan akan ka ko akan wata jama'a ko akan ma Allah dama ya riga ya kaddara shi. Hadisi ya tabbata, hadisin Imam Muslim daga Abdullahi ibn Amr, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sanati wa kana arshuhu 'ala al-ma'. Abdullah dan Amr dan As ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara duk abin da zai faru na halittunsa. Sai ya ce kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Shekara 50,000 kafin Allah ya sama da ƙasa. Ba wai kafin a halicci annabi Adam ba. Kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya ƙaddara abin da duk zai faru akan ɗan adam. Duk abin da zai faru a duniyar nan sai da Allah ya sa aka rubuta shi. Har wannan zaman namu ne yanzu sai da aka rubuta shi. Yanzu nan idan an gama ba wanda ya san inda zai ci. Kai dai a tunanin kana tunanin wuri za wuri kaza, amma in ba nan kaddara ta ce za ka ba nan din za ka ba. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu nan idan an tashi ai kila kowa gida zai ce ko ta ina za ka bi ka je gida, ka sani? Ba ka sani ba. Amma a zuciyarka kana iya cewa ta wuri kaza zan bi, to ba lalle ka bi ta nan din ba. To Allah ya kaddara komai fahada, sannan kuma shi ne yake shiryar da mutane, wani ya shiryar da su tafarki na daidai, wani kuma a bar su akan tafarki wanda yake ba na daidai ba. Wallazi akhrajal mar'a, sannan kuma Allah shine wanda yake fitar da a wannan tsirrai, ciyawa wanda dabbobi ke amfani da su. Almar'a wurin kiwo, wurin dabbobi suke zuwa suna kiwo. Faja'alahu ghutha'an ahwa, sannan Allah mai girma da ɗauka shi ne yake sa wannan ciyawar ta zama rudaddagagga, ahwa te baƙi. Shi ne idan damuna ta ƙare sai da ta tattake ta koma diddiga, ta koma baƙi irin maimakon tsanwa da take a kan shi. Da Allah ke yin wannan. To Allah da yake yin wannan shi ne wanda a can farkon sura aka ce ka tsarkake sunansa domin ya cancanci a tsarkake shi. Allah shi ne da mu. Sai Allah ce ne gaba.
سنقرئك فلا تنسى.
Na illa ma sha.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah ya ce sanuqru'uka fala tansa, ya kai annabi Muhammad, sanuqru'uka za mu karantar da kai alqur'ani, fala tansa kuma ba za ka manta shi ba. Za mu aiko mala'ika wanda zai zo karanta maka alqur'ani. Idan ya karanta maka har da shi, to za mu aje shi a cikin zuciyarka, ba za ka manta shi. Da haka manzon Allah baya manta wahayi, sai dai Allah ya ce illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya yarda ya so ka manta, to wannan kana iya mantawa saboda wata hikima ta Ubangiji. Kamar a yi nuskin ayar, kamar a shafa ayar, an shafa ayar to wannan manzon Allah yana iya manta da abin da aka shafe, kun ga riga an shafe ta. Ko kuma da wani hukunci ne ake yi sai a cire sai a kawo wani hukunci, da akwai wanda a cikin Alƙur'ani. Waɗansu kuma malamai suka ce illa ma sha Allahu ma wani lokaci Allah yana iya mantar da manzon Allah Alƙur'ani, shi ne ma sha Allah. Wata rana yana sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata aya ta ci shi, manzon Allah ya kasa kawo ta. Sai da ya gama sallah sai ya ce ina Ubayyu ɗan Ka'ab? Ce ga nan ya Rasulullahi. Ya ce baka je ina karatu na cije, me yasa baka tada ni ba? Sai ce ai manzon Allah ina gudun kar in tada ka ya zama to ayar kuma an soke ta. So kaga wannan yana nuna cewa in Allah ya so a wata gaba a wani lokaci manzon Allah yana iya manta karatun wata aya. Mun fahimta? Shine illa ma sha Allah. Amma idan ba haka ba to manzon Allah baya manta Alƙur'ani. Ba a kawo masa wahayi a ce ya manta. Ya tara mutane ce to jama'a jiya an kawo min waɗansu ayoyi amma wallahi na manta su. Ba a yi haka. Shi da illa ma sha Allah. Innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Innahu shi Allah ta'ala ya'lamul jahara min al-qawli wal fi'l, ya san abin da aka bayyana na magana ko aiki.
Wa ma yakfa, ya san kuma abin da aka ɓoye. Da haka duk wanda ya aiki a bayyane Allah ya sani, wanda ya aiki a ɓoye shi ma Allah ya sani. Na'am.
ونيسرك لليسرى.
Allah ya ce wani yassiruka lil yusra, sannan kuma da sannu ya kai annabi za mu sauƙaƙa maka al'amura lishari'a as-sahla, za mu sanya maka shari'o'i wanda suke masu sauƙi. Wahiyar islam, shine addinin musulunci, wanda kun ga shari'ar mu, shari'ar manzon Allah, in ka kwatanta ta da shari'ar wani annabawan da suka zo kafin shi, shari'a ce mai sauƙi, ko ba haka ba? Yanzu idan mutum ya taɓa najasa, najasa ta taɓa jikin mutum, a shari'ar manzon Allah ne zai yi? Ai wankewa zai yi ko? Amma a shari'ar annabawan farko ba wankewa ake ba, dutse za a samu a goge wurin sai jini ya fito, shi ne an tsarkake wurin. Da aka ce a wanke ba a sauƙaƙa ba, an kawo sauƙi. A shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in mutum ya rasa ruwan da zai yi alwala, zai yi taimama. A shari'ar mutanen da kafin annabi ba a taimama. In ba ruwa, duk inda za ka samo sai ka samo shi. An sauƙaƙa ko ba a sauƙaƙa ba? To irin wannan shi ne Allah ya ce yasluka lil yusra, ka sannu za mu sauƙaƙe maka al'amura na shari'a. Da haka fadhakkir.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Don haka Allah ya ce fadhakkir, ya kai annabi Muhammad, tashi kai wa'azi, kai kira, ka kira mutane ilallahi bil qur'an, zuwa ga mutane da alqur'ani, kai wa'azi. Inna fati dhikra, lalle shi wa'azi yana da amfani ga mutane, zai yi amfani ga mutane. Da haka idan ka yi wa'azin, wani zai karɓa, wani kuma ba zai karɓa ba. Sayadhakkaru man yakhsha.
سيذكر من يخشى.
Idan ka yi wa'azin, wanda yake da tsoron Allah sayadhakkaru, zai wa'azu da wannan wa'azin, zai wa'azu da wannan wa'azin da kai. Da haka wanda yake jin tsoron Allah shine wanda in an yi wa'azi yake ɗauka ya aiki da shi. Wa yatajannabu al-ashqa.
ويتجنبها الأشقى.
Wa yatajannabu al-ashqa, amma marashin arziki to shi kuma yana yin nesa da wannan wa'azin. Ay yatrukuha janiban la yaltafitu ilayha, zai watsar da wa'azin, zai juya ya gani aka ce ko ya aiki da shi. To wannan shine al-ashqa, shine bi ma'ana ash-shaqi, ma'ana shine shaqi, ay al-kafir alladhi umiyat imanihi, wanda shi ba imani tare da shi. Haka shi kuma wa'azi bai masa amfani, sai ma dai ya ƙara nesanta shi daga Allah. To irin wannan in an mutu gobe kiyama, ina za a saka shi? Alladhi yasla.
الذي يصلى النار الكبرى.
Alladhi yasla an-nar al-kubra, Allah ya ce shi ne wanda za mu shigar da shi wannan wutar al-kubra babba. Shi narul akhirah, ita ce wutar lahira. Wasugura narud duniya, wai ita ta duniya ita ce karamar wuta, ita kuma ta lahira ita ce babban wuta. To kaga wutar duniyar nan ji yadda take, amma an ce karama ce, to ya za a ga ta lahira kenan? To idan ya shiga fa, sun la ya mutu.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Thumma la yamutu fiha, sannan in an shigar da shi wutan nan ba zai mutu ba, baya mutuwa a ciki. Wala Yahya, sannan kuma ba zai rayu ba. Ai hayatun hani'a, rayuwa mai daɗi ake nufi. Zai rayu amma cikin kunci da wahala da bala'i. Shi bai mutu ba kuma shi bai rayu ba, rayuwa mai daɗi. Ba wata daɗi cikin rayuwar a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Na'am.
قد أفلح من تزكى.
Allah ya ce kad aflaha man tazakka, amma wanda ya wa'aztu da wannan wa'azi, to haƙiƙa shi ya rabauta, ya rabauta, domin zai samu sakamako mai kyau gobe kiyama. Na'am.
وذكر اسم ربه فصلى.
Sannan bayan ya wa'aztu da wa'azin, wa zakara isma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan Ubangiji, fa salla, sannan kuma ya tsayar da salloli guda biyar. Nan fa zakara isma rabbi, wasu malamai suka ce ay mukabbiran takbiratul ihram, ana nufin kabbara harama. Su wa zakara isma rabbihi shi ne ce Allahu akbar in zai fara sallah. Fa salla, sannan kuma ya tsaye da sallolin nan guda biyar: asuba, azhar da asar, maghrib, isha'i, da asar, maghrib, isha'i. Na'am.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Wal akhirah. Allah ya ce sai dai ku mutane, musamman kafirai, tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kun fi fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Kun fi fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Wal akhiratu, alhari ita rayuwar lahira, khairun, ita tafi alkhairi, wa abqa, kuma ita tafi zama wanzazziya, domin ita ba ta karewa, ba ta karewa. To wannan bayanin da aka yi, waɗansu daga cikin annabawa ma sun yi shi, ba manzon Allah ya fara yin shi ba, cewa mutane sun fi son duniya alhalin lahira ita tafi alkhairi akan duniya. Da haka Allah ce inna hadha.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Na'am.
صحف إبراهيم وموسى.
Allah ce inna hadha, wannan bayanin, ay falahu man tazakka, cewa wanda ya wa'azu ya rabauta, wa kaunil akhiratu khairan, da kuma cewa lahira ita tafi alkhairi. To wannan bayanin lafi suhufil ula, yana nan a cikin littattafan farko, ay almunazzalatu qabla alquran, wanda aka sabkar kafin alqur'ani. Suhufi Ibrahim shine littafin Annabi Ibrahim ko kuma takaddun Annabi Ibrahim. Wa hiya ashratu suhufin, su ne waɗansu takaddu guda 10 wanda aka saukar ma shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa Musa, da kuma Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa littafin da aka ba shi ne at-Taura, wanda Allah ta'ala ya saukar mashi. To kuma at-Taura an ba Annabi Musa ita ne complete, ba kamar Alqur'ani ba wanda aka dinga saukarwa cire cire. Shi ita at-Taura gaba ɗaya aka saukar da ita a dunkule ga annabin Allah Musa. To wannan bayanin yana nan a cikin at-Taura, kuma yana nan a cikin wancan littafi wanda aka ba Annabi Ibrahim da sauran littafan da aka ba annabawan farko, cewa duk wanda ya wa'aztu da wa'azin da ake masa, to wannan ya rabauta, da kuma cewa lahira ta fi duniya. Duk an yi wannan bayanin a cikin waɗancan littattafai wanda suka gabata. To Allah ta'ala ya sa mu wa'azu da Alƙur'ani. Wannan sura ita ma ta ƙare, kuma a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi suratul Gashiya insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayen mu ba sai don rahamarka da kuma tausanka. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, buƙatunmu wanda babu alkhairi Allah ka musanya mana da abin da zai zama alkhairi, ka biya mana duniya da lahira. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.